Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, masu bibiyanmu a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatu Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh an Nafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin wasu daga cikin bayanin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu a tare da ni akwai arammomi guda biyu. Aramma na farko, Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada, wanda zai mana karatu da riwaya ta Warsh Annafi. Aramma na biyu, Malam Abdulrahman Ahmad Thalith, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga bakin aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq wadda muka saurara daga bakin aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin aramma Abdurrahman Ahmad Thalith. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Na'am. Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdurrahman Ahmad Thalith. Waɗannan ayoyi malamai sun yi bayanin cewa da Allah yake cewa wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, wato jeri ne na mutanen waɗanda aka ambace su waɗanda suka ƙi gazgata annabawan da aka turo musu, suka ƙi kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta, kuma suka ƙaryata annabawan da aka turo musu, suka ƙi yin aiki da littattafan da aka turo musu, suka yi girman kai, suka yi jijji da kai a doron duniya, wato a ƙasa. Shi yasa Allah ya ba da labarinsu da kuma yadda aka hallakar da su. Allah yake cewa Qarun, haka Qarun wannan Allah ya ba shi wato tarin dukiya mai yawa, taskokai na dukiyoyi da a dukkan nau'o'i na dukiya masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwan wannan nau'uka na arziki kala-kala, kamar yadda Allah ya faɗa: wabtag inna qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Amma al'ummansa wato sun masa ishara kada ya yi ta'addanci da girman kai, amma bai ji maganan su ba. Da ƙarshe dai wato ya yi girman kai, bai karɓi da'awan da aka zo da ita ba, kuma Allah ya hallakar da shi. Haka Fir'aun yana sarkin ƙasar Misra lokacin Annabi Musa alaihi salam, wa Haman, haka kuma wato babban wazirin Fir'auna shine Haman. Wala qad ja'ahum Musa bil bayyinat, Annabi Musa alaihi salam ya zo masu da mu'jizozi. Bayyinat a nan mu'jizozi kala-kala, kowa ya san gwagwarmayan da Annabi Musa alaihi salam ya yi da shi da su Fir'auna, kamar yadda ƙissa ta zo can cikin suratu Taha da su suratu Shu'ara da su suratu A'raf da sauransu. A mu'jizozi waɗanda suke al'amari wanda yake gagara farau, duka ya zo musu da mu'jizozin kala-kala, amma ba su yi imani ba. Fastakbaru fil ard, suka yi girman kai, wa ma kanu sabiqina, kuma girman kan da suka yi ba su zamana masu iya kubucewa Allah subhanahu wata'ala ba. To a nan duniya Allah ya halakar da su, ballantana kuma ranar tashi alkiyama da za su haɗu da fushin Allah da wuta ta jahannama. Muna roƙo Allah ya tsare mu. Fa kullan akhadna bi dhanbi, Su waɗannan da aka ambace su da dukkan ƙissoshin da muka yi a shirye-shiryen da suka gabata, mutane na su Adawa da su Samudawa da su mutanen Annabi Shu'aib da mutanen su Annabi Lut da muka yi bayanin su da fasadin da duka waɗannan mutanen suka yi a doron duniya, da girman kai da jijji da kai da rashin imani da abin da aka turo musu da shi. Allah yake cewa to dukkansu bayan labaran da aka kawo, to Allah yake cewa dukkan waɗannan akhadna bi dhanbi, kowane mun kama shi gwargwadon zunubinsa, aka damƙe shi aka azabtar da shi. Wato bayan labari kamar wannan kanun labarai ne ake badawa a nan, tunda an riga an yi labaran an ba da su bi tafsil. To nan ga kanun labarai, Allah yake cewa fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikinsu akwai wanda aka turo musu da iska mai ƙarfi, wato wadda a cikinta akwai tsakuwa da ƙasa da komai ma da aka hallakar da su da wannan iska. Rihan sarsaran fi ayyamin nahsati linudhiqahum azab al-khizi fi al-hayati ad-dunya wala azab al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Wa amma Thamud fahadainahum fastahabbu al-ama ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al-adhab al-hun bima kanu yaksibun. Ta cikin surat Fussilat. Allah ya ba labarai yadda aka hallakar da su a surori da dama. To daga cikin su man akhadhathu as-sayha, akwai wanda tsawa ta same su ta hallakar da su. Wasu malamai suke cewa mala'iku ne suke zuwa da sun yi tsawa a wannan garin, sai ga kawai garin gabaki ɗaya an dammare su, gabaki ɗaya sun faɗi, gaba ɗaya sun zama na ka'allam tagna bil ams, wato sun zama na a gurfane ga sunan a mace. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin su kuma akwai wanda ta hanyar hallakar da shi da su da aka yi ba ta tsawa ba ne kuma ba ta iska ba ce, guguwa mai ƙarfi wadda take ɗauke da azaba, ta hanyar menene dulmiyar da su aka yi cikin ƙasa, kamar su Ƙarun kenan. Kun ga dulmiyar da su aka yi a cikin ƙasa. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su kuma akwai waɗanda an nutsar da su ne, an dulmiyar da su a cikin mai ruwa teku, kamar su Fir'auna da su Haman da tawagansa. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum, haka Allah da yi ba wai ya zalunce su ba ne. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci ko gwargwadon mithqala dharra. Ba wai ya zalunce su ba ne, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sun zalunci kawunan su ne, tunda sun ƙi yin imani, sun kangare, sun yi girman kai, sun ce in dai da gaske ne ko annaba wannan, ku zo mana da wata azaba mana mu gani. Suna wannan barazanan, da ƙarshe kuma Allah ya hallakar da su da abin da suka nemi ɗin a zo musu da shi, kamar yadda muka yi bayani shirin da ya gabata a kasan Su'at Adawa. Za mu je hutu na rabin lokaci, yayin da muka dawo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.